بسم الله الرحمن الرحيم.
Malam Nuru, ka zo ko? Kai baka fara ba ko? Na ka da fara ko tare kuke tafiya dama? To alhamdulillah, na bismillah.
وقارئه المرضي قر مثاله كالترج حاليه مريحا وموكلا.
Na Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Malam ya ce wa qari'uhul mardiyu qarra misaluhu, qari'uhu mai karatunsa, lamiri yaudu ila alquran.
القرآن.
An gane alquran, qari'uhu qari'ul qur'ani. Almardiyu yardajje, wanda aka yarda da shi shine mardiyu, kaman mahdiyu shi yayye, shi yake kira ismul maf'ul. An gane shi abin da ake faɗa kansa shi ke zo ala sigatil maf'ul, kaman madrubu, maqtulu, shi kuma wanda ya aiki shine fa'il. Fa qatilun, an gane ko, daribun, haka nan na wannan kalmar sai a ce radin, an gane ko, asalin ta radiyun ita ma, an gane Allahu radi, shi wanda Allah ya yarda da shi shine mardi, wanda aka yarda da shi. To ƙari'in Qur'ani kuma wanda yake yardajje, qarra misaluhu, qarra shine tabbata, daga nan aka samu istaqarra, istaqarra abu ya tabbata, ya samu tabbatuwa. Haka nan qarra shi ma ya tabbata. To menene ya tabbata? Misaluhu shine fa'il. Qarra misaluhu, istaqarra misaluhu, ko kuma ce sabata misaluhu, misalinsa ya tabbata. Ya tabbata yaya? Kal uturuj, kamar uturujja, ita ake fassara ta daga wasa. Al uturujja abin marmari ne, irin su lemo, irin su tufaha, irin su rumman. Haka nan akwai uturujja, ita ake fassarawa daga wasa. Shi ko hadisi aka fassara na manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce misalul mu'min alladhi mathalul mu'min alladhi yaqra'u alqur'ana kamasalil uturujja, misalin mu'mini da ke karanta alqur'ani kaman uturujja. Uturujja tana da ɗanɗano mai daɗi kuma ƙanshin tana da daɗi, ita ce uturujja. To da haka mu'mini da ke karanta qur'ani ga ɗanɗano mai daɗi saboda imaninsa, ga ƙanshi mai daɗi saboda qur'anin da ke fita. Yace mu'minin da bai karanta alqur'ani misal tamra, kaman dabino. A ga dabino ga ɗanɗano amma babu ƙanshi, ba ka ji ka ce kana jin ƙanshin dabino, ka gani, saboda bai da wani ƙanshi, amma dai zaka ji daɗin dabino ka sa a baki. To wannan shine misalul mu'min alladhi yaqra'u alqur'ana la yaqra'u alqur'an. Yace misalul munafiq alladhi yaqra'u alqur'an, shi kuma misluhu mislul raihana. Raihana shine dodoya, wannan abin da ake wankan jego da shi, ana ce mashi dodoya. Shi kaga yana da ƙanshi amma bai da ɗanɗano. To shi munafiki bai da ɗanɗano saboda babu imani, amma saboda yana karanta alƙur'ani to ga ƙanshin ƙur'ani dan tare da shi, amma bai da ɗanɗano saboda bai karanta alƙur'ani. Sai ya ce kuma misalul munafiq alladhi la yaqra'u alqur'an mithl alhanzala. Hanzala ita ce gunar shanu, wani mai kaman kokomba, amma shi tsananin ɗaci ne da shi, kaman kankana ma za ka gan shi, Amma tsananin ɗaci ne da shi, ƙarami ne.
Kankana.
To da haka shi gashi bai da ƙanshi kuma bai da daɗi. To wannan hadisin shine ce to mu'min allazi yaqra'u alquran qari'u alquran almardiyu qarra misaluhu kal uturujji, kamar ga wasa halaihi, halayensa guda biyu, yanayinsa shine halaihi, yanayinsa, murihan gurin ƙanshi, arrihu shine iska, kaga ƙanshi iska ce take fita, yasa ya ce murihan gurin ƙanshinsa, wa mukila da gurin cinsa ɗanɗano, daga akala ya akulu akalan, daga naka samu mukila. Kaga nan yana yaba maka mabocin alqur'ani. Sai ya ce
هو المرتضى أمن إذا كان أمة ويممه ظل الرزانة قنقرا.
Huwal murtada shine wanda aka yardan ma, an gane al murtada wanda aka yarda, amma me aka yarda masa? Amman wanda aka yardar masa da manufa. Al'ammu shine manufa, ana cewa amma ya ummu bi ma'ana ƙasa da ya kusudu, an gane amma ya ummu ƙasa da ya kusudu. Allah ce allazina amanu la tuhillu sha'airallahi wala ash-shahr al-harama wala al-hadiya wala al-qala'ida wala amin al-bayt al-haram. Kaga amina ismul fa'il ne na amma ya ummu. Amin al-bayt al-harama qasidin al-bayt al-harama.
An gane ko? Kada ku ci zarafin waɗanda ke nufin zuwa baitul haram, su ne aminal baitul haram. Da haka shi ma nan al'ammu alqasm. Da haka allazina amanu la wai yake cewa huwal murtada amman, shine wanda aka yarda ma manufa. An gane murtada amman, amman shi ake kira tamyizi. An gane ko? Al murtada amman, kana ce mutum alkarimu aban, alkarimu aban, mai karamci amma ga uba. To shi wannan wanda aka yarda ma amma ga manufa shine huwal murtada amana. Shine murtada amman. Yau shi ke zamantowa murtada amman wanda aka yarda ma manufa idza kana ummatan, idan ya zamanto al'umma. Mutum guda yakan zamanto al'umma idan ya tara siffofi waɗanda suka warwatsa cikin al'umma. Wannan ka tashi tara siffofin to sai ka samu cikin mutane daban-daban, samu wannan na da kaza bai da kaza, wannan na da kaza bai da wannan, wannan na da ta biyu bai da ta uku, wannan haka. To amma ka tara su duka ga mutum guda yana da wahala. An gane ko? Sai ga manya-manyan bayan Allah kamar Nabi Ibrahim, Allah ya ce inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi, ga shi kadai al'umma ne saboda ya tara waɗannan siffofi da suka warwatsa cikin al'umma. To da haka idza kana ummatan wa yammamahu dhillur razana, dhill shine inuwa, ar-razana shine nutsuwa. Sai aka yi idafa dhillu ila razana, dhillur razana inuwan nutsuwa. An gane ko? To inuwan nutsuwan nan ita ce yammamahu. Yammamahu shi ma ma'ana ƙasa da hu. An gane da amma da yammama ma'ana su guda. An gane ko? Allah ya ce wala tayammamul khabitha minhu, ay la taqsudul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi akhidhihi. Ku ba da shi kabis din wanda kun an ba ku shi a mu'amala ba za ku karɓa ba. To Allah ce kada ku nufe shi ku bayar sadaka. Da haka ma'anar yammama kasada. Daga na ka samu wata yammama, taimama. To da haka ya ce wa yammamahu dhillur razana, inuwan nutsuwa ita za ta nufo shi. Kankala halin zamantowar ta kamar kankala. Kankala sun fassara shi da tilin yashi, yashi rairayi. An gane ko? To inuwar za ta zo ta mashi inuwa kamar tilin rairayi. Wasu kuma sun fassara shi da crown ɗin sarki, hulan nan ta sarauta, crown. An gane ko? A sa mutum hular sarauta, to kamar wannan crown ɗin ana kiranta kankala. Sai ya ce
هو الحر إن كان الحري حواريا له بتحديه إلى أن تنبل.
Huwa al-hurru, babu cin alqur'ani shine hur. Al-hur shine da wanda ba bawa ba, shine hur. An gane ko? In kana al-hariya, in ya zamanto ya cancanci zamantowa hur. Yau shi yake cancanta zamantowa hur. An gane ko? Idan ya zamanta ya bi alqur'ani, bai bari duniya ta zama da shi bawan duniya ba. Huwa al-hurru in kana al-hariya hawariyan. Hawariyan shine sahib. Qala Isa ibn Maryam lil hawariyin, sune ashabu Isa. Annabi ya ce li kulli nabiyyin hawari wa hawari az-Zubair. Kowane annabi da nashi hawari. Annabi ya ce ni ko hawari na shine az-Zubair, Zubair bin al-Awwam. An gane? Yace lahu idza mene idza hawariyan lahu bi taharrihi. An gane ko? Yana da daku. Taharri shine dakon sanin abu da dakon amfani da shi. To shi ma ya taharra alquran, yana dakon sanin alqur'ani da dakon aiki da shi. Ila an tanabbala, ila an tanabbala, ila an yamuta. An gane ko? Sai ce
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
Inna kitaballahi awthaqu shafi'in, littafin Allah shine mafi ingancin mai ceto. Abubuwa da dama za su yi ceto, annaba za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto, bayan Allah na ƙwarai za su yi ceto. Ya ceto kitaballahi awthaqu shafi'in shine mafi ingancin mai ceto. Duk wani mai ceto to ingancinsa bai kai ceton alqur'ani ba. Kuma aghna ghana'an shine mafi wadatarwa mai wadatarwa. Duk wani wadatuwa da kake da shi to Qur'ani shine mafi wadatar wannan wadatuwa da kake da ita. Wahiban, Qur'ani shine mai ba da kyauta. Wahaba yahabu, ya ba da kyauta. Alwahibu Alfa'ilu mai ba da kyauta, almauhubu da almauhubu lahu. Almauhubu abinda aka ba da kyautarsa, almauhubu lahu wanda aka bashi kyauta, shine mauhubu lahu. An gane ko? Da haka a gurin wahab yana buƙatar wahibu wanda ya ba da kyauta. Almauhubu abinda aka ɗau kyauta aka bayar, sai a ce wannan shine mauhubu. Almauhubu lahu wanda aka bashi abin kyauta. An gane ko? To da Qur'ani shine wahiban mai ba da kyauta, mutafaddilan ta falala, wanda ba wai ka cancanta ba, za a baka abin da baka cancanta ba, shine kyauta ta falala.
وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا.
Qur'ani shine khairu jalisin, mafificin jalisi abokin zama, shine jalisi daga jalasa ya jalisu, wa huwa jalisu, fa jalisuka alladhi yakunu ma'aka fil julusi, wanda ke tare da kai a julusi. An gane? Alqur'ani shine khairu jalisin, shine mafificin abokin zama, abokin hira. Me yasa ya zama to khairu jalisin? Saboda la yumallu hadisuhu, labarinsa ba a gundura da shi. Ba ka jin Qur'ani ya gundure ka, kaji Qur'ani, kaji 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 da asa kaji ba ka shan ji saboda kaji. Ba irin waƙa shata ba. Daga waƙa shata aka sa aka ƙara aka ƙara aka ƙara ka zalla abin da ya ishe ba haka ba shi haka. Amma Qur'ani la yumallu hadisuhu wa tardaduhu, tardada nanatawa, nanata alqur'anin yazdadu fihi tajammula, yana ƙara ƙawa a cikinsa. Fihi an yi amfani da lamiri. Shin wannan lamirin yana koma ga Qur'ani? Ya zama da cewa wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula, rera nanata alqur'ani yana ƙara wa alqur'anin ƙawa, ko ya udu ila sahibul qur'an din, sai ya zama nanata alqur'ani na ƙara wa mai nanatawan ƙawa. An gane ko? To duk wannan ihtimalat din malamai sun kawo. Da haka wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula, nana tashi yana ƙara masa ƙawa, ko dai ya ƙara ma Qur'ani ko ya ƙara ma shi ya karanta alqur'ani. Ya isa? Abdullahi ya sako nuru? To alhamdulillah. Bismillah malam, ka shigo? To ka karanta wani abu?
Da yake na
Na? Ka fara kai? To bismillah.
Sani ba ko da.
Ya karanta daga inda kake so kai. Da ba sa tunda kana biya wannan kuma.
Kenan usul.
Na?
Ke kusan na ƙara usul.
Ka kare usul? To bismillah.
Wa fashin ko.
Na'am.
Suratul Baqara.
Na'am.